A wannan makon ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da cewar mataimakinsa Sanata Kashim Shettima a matsayin wanda zai ci gaba da kasancewa abokin takararsa a wa'adin mulki na biyu. Wannan ya zo ne bayan watanni na raɗe-raɗin yiwuwar shugaban ƙasar ya sauya mataimakinsa, musamman saboda muhawarar nan da ta daɗe tana gudana a kan tsarin Muslim-Muslim ticket. A halin yanzu, bayan kusan shekaru 4 na wa'adin farko, shugaban ƙasar ya sake tsayawa kan wannan tsarin. Shin wani matsayi ne wannan tsari na Muslim-Muslim ticket ke da shi a idon 'yan Najeriya? Har yanzu wannan batu na da tasiri kamar yadda yake a baya? Ta yaya Kiristoci da sauran waɗanda ba Musulmai ba ke kallon wannan matakin? Sannan kuma shin wannan tsari ya haifar wa Musulman Najeriya wani amfani na a zo a gani? Wannan shine batun da za mu tattauna a cikin shirin Gaskiyar Magana na wannan makon. Kuma nan ba da jimawa ba akwai Imam Salihu Abdullahi daga Tudun Wadan Kaduna, Najeriya. Kazalika yanzu haka muna tare da Rabaran Ishaya Arin Ashin, tsohon shugaban bishara na majami'ar Baptist a jihar Filatan, Najeriya. Rabaran, barka da kasancewa da shirin Gaskiyar Magana.
Barkanki Ajiya Binta, assalamu alaikum jama'a, mun kwana lafiya.
Barka ka dai, Reverend. Sai kuka ji shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai ci gaba da kasancewa a wannan tsari nasa na Muslim Muslim ticket da suka yi a farko da ya kai su ga shugabancin Najeriya. Ya kuka ji da dawo da wannan tsarin?
To, ina mai farin ciki matuka domin daman da na samu daga shirinku na Gaskiyar Magana domin mu faɗa ra'ayinmu game da wannan sanarwa da muka ji. A gaskiya abun ya ba mu mamaki domin mun aza kiraye-kiraye da talakawan Najeriya suka yi game da shugabancin Muslim Muslim ticket na shekaru 4. Mun ɗauka kamar shugaban ƙasa Tinubu zai kawo gyara a wannan al'amari, sai kusa mun kara ji cewa za su yi wannan tafiya tare da Shettima. To a gaskiya abun bai zo mana da mamaki ba. Don menene na sha faɗa haka? Domin addini ya yi kanta a cikin shugabanci a ƙasar Najeriya, wanda bai kamata ya kasance haka ba. Muna tare?
Yawa, ina jin ka.
So yadda na faɗa kenan a ajiya, na faɗa cewa mun ɗauka kamar za mu samu sauyi a cikin tafiyar su babi na biyu da za su kama da za a yi zaɓe shekara mai zuwa. To sai gashi nan mun sake mun je shugaban kasa ya sake ya sanar da Shettima wanda za su ci gaba da tafiya tare. Amma da son samu da ya saurari kukan 'yan Najeriya, talakawan 'yan Najeriya, domin ko a sashin musulmi ma ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, kafafun kukan ji mutane suna magana cewa ya kamata a samu sauyi domin a samu ci gaba da kuma yadda abubuwa suna da tabarbarewa a ƙasa, domin wadakila idan an samu sauyi, Muslim Christian ticket, wadakila za a ɗan samu shugabanci mai balance, mai tsayawa da sassa guda biyu da nan da
Haka kowane ɓangare zai san cewa ana tafiya da shi ba?
Ne, haka ne.
Reverend, idan na tambaye ka menene ya sa wannan batu na Muslim Muslim ticket ya tayar da hankalin mabiya addinin Kirista a Najeriya?
Abin da ya sa ya tada hankali, ko da yake ya ɗan biya buƙata a kwanakin baya, domin da farko lokacin da sun fara wannan aiki akwai wata fargaba da mutane da jita-jita da mutane suke tafiye da shi a cikin zukatansu game da shugabancinsu da za su kama. Amma tafiyan da ya yi tafiya ba gan haka ya zo ya kasance ba. Amma abin da ya kawo fargaba har yanzu shine ba a samu zaman lafiya isasshe yadda ya kamata ba. Misali, yake-yake da ana samu, hare-hare da kidnapping ɗin nan ya sa abun ya kawo fargaba wanda mutane suna gani Kai, wadakila za a ci gaba da wannan matsuwa ko kuma wannan masifa ɗin. A tunanina wannan shine fargaban da mutane suke da ita.
Dama Reverend, batun zaman lafiya ne kaɗai ya sa kuke da fargaba akan wannan tafiya ta Muslim Muslim ticket?
A zaman lafiya, inda kin ji kalmar da ce ta fi zaman sarki, ai shine abin da ake nema a wannan al'amari, Hajiya. Ai da ce babu su a rikice-rikice nan a shugabanci, ba damu batun Muslim Muslim ticket ba fa. Amma fargaban da muke da ita a nan shine yadda abubuwa take tabarbarewa, shine magana.
Yanzu Reverend, idan na fahimce ka, idan da za a ce akwai babu fargabar matsalar tsaro, Kiristoci a Najeriya ba su damu ko da a ce Muslim Muslim ticket ɗin zai ci gaba da aiki ba?
Da gaske shine Najeriya Najeriya ne. Dukkanmu 'yan Najeriya, idan aka samu ko da ce musulmi wanda zai kamanta adalci a cikin ƙasa, ba zai musguta ma kowane ɓangare ba. Da shike mu 'yan ƙasa ne, babu damuwa. Amma matsalan a nan shine wani lokaci akan samu sai a fifita wasu bangarori da wasu addinai, shi yasa wasu addinan sai su samu fargaba da tunani cewa za a musguna musu. Amma da ce za a samu zaman lafiya wanda ba za a samu wannan musgunawa ba, ko da ce musulmi ne ko da ce krista ne, kai ai ke ma kin ji Hajiya, a kwanakin ba sai ka ji wani yana ce ma ko da ce ma pagan ne, idan zai kamanta gaskiya a shugabancin kasa ɗin nan ba a damu ba. Me ya kawo wannan? Domin an aza kamar za a gan zaman lafiya a cikin Muslim Muslim ticket, sai ga yadda abubuwa suke ta tafiya. To shi yasa mutane suna tsammani ko a gwada Muslim Christian ticket domin a dan balance equation din.
Bayan shekaru 4 na wannan gwamnati ta shugaba Tinubu, ya zuwa yanzu za a iya cewa damuwar da aka nuna tun a farko na tafiyar wannan Muslim Muslim ticket ɗin ta tabbata ne ko ta ragu?
Ta tabbata wani sashi, yadda kin ji wanda ya kai har sashin Amurka sun fita karara sun yi magana cewa ana musguna ma Kiristoci a Najeriya. To kin gani ya bai tsaya a nan a wannan kasa ba, har ya kai a kunnuwan ƙasashen waje sun yi magana.
Amma Reverend, wannan ba zargi ba ne? Manyan malaman addinin Kirista sun fito sun ce sun musanta wannan zargi kuma sun nesanta kansu da shi.
To, kin san wannan yadda kin yi magana, gaskiyar magana, kowa yana da ra'ayinsa. Wani lokaci wani zai iya ya faɗa bisa ga ra'ayinsa. But amma da gaskiya akwai gamshin gaskiya a cikin wannan al'amarin bisa ga kan magana na wannan
Ƙanshin gaskiya Eh, ƙanshin gaskiya cewar ana kashe Kirista a Najeriya?
tattaunawa da muke yi. Akwai shi, akwai shi.
Cewar ana musu kisan gilla, ana musu kisan gilla kamar yadda Amurkan ta faɗa?
To ke ma kin ga yadda su labaru suke tafiyar a wannan a kafafen sadar zumunta a cikin wannan kasa. Ana ma Krista kisa sosai a wasu bangarori, ko da yake wasu lokuta sai a juye maganan kamar ba a zuwa faɗa gaskiyan, amma idan za mu tsaya bisa ga maganar gaskiya, ana ma Krista kisa sosai.
Wani kuma zai so ya ce ya san musulmai kuma fa, Reverend Ishaya, me ke faruwa da su?
Definitely musulmai ma ba za mu yi karya ba. Ana ma musulmai kisan gilla su ma. Yanda kin ji a kwanakin
So abin yawa, abin ina son na fahimta, abin da ba wai wani ɓangare ɗaya ba ne ake yi mawa sama da wani ɓari.
Yawwa, abin da yana so mu gane a nan shine, kin san an ce kowane kurciya da kukan gidanta ko? Yawwa, as Christian, Christian za su yi magana a sashin su Christian cewa ga abin da yake tafiya a sashin su. Haka ma musulmai suna da nasu ɓangare wanda sukan fitar da saƙonni ko kuka da damuwa akan kisan gillan da ana yi.
Misali kamar Zamfara, Hajiya. Kisan da ana yi a Zamfara, ba musulmai ake kashewa a wurin ba?
Sosai.
Da wasu state state da ana yi, ana kashe musulmai. Abin da yakan akwai shi, sai dai ko mu yi yadda za a kawo gyara domin duka wannan ɓangare bai kamata ya kasance haka ba. Halin da muna tafe da shi a Najeriya shine yanda ba mu yadda mu so kanmu a Najeriya a matsayin 'yan Najeriya mu zauna ɗaya ba. Bisa ga halittar Allah, Allah a cikin halittarsa ya halicce mu. Kai, da Allah ya gan cewa ni ɗin nan Reverend babana musulmi ne, ai bai da zan zama Krista. Zan zama musulmin yadda na samu kaina kenan. Yau na zama Krista domin aka haife ni a gidan Krista, na an da ni a wurin har ya kai da na zama pastor ko reverend, ina aikin bishara. Wannan yin Allah ne. Kuma ina da iyalai, kawani, dangi, yan'uwani wanda suna Muslim. Kawuna musulmi ne. Nakan tafi gidansa idan yana sallah, kai nakan siya mashi kayan marmari in kai masa. Yakan zo gidana, kai bai jima ba da na tafi gidansa. Kawuna ne gwangwan yarwan mamana. To sai a same mu kuma muna cece kuce ko kuma tashin hankali akan wannan wanda bai kamata ba. Da za mu yadda cewa mu Krista, mu 'yan Najeriya mu ɗaya ne, mu bar batun nuna tsatsauran ra'ayi a cikin zamantakewar mu. Kai, yanda mun tashi ba haka yake al'amura yake tafiya ba. Sai mu ji su koyaswa kai suna ta fitowa wanda bai kamata ba. Ana sa ma mutane wasu ra'ayoyi a cikin zukata, sai ki tarar abubuwan da yana tafiya a wannan ƙasa ya zama na abin mamaki. Wasu rahotanni wanda idan kin ji ana faɗa a social media ko kuma a wasu kafafe na labarai, sai ya kama ki fargaba cewa Najeriya ɗin nan zai zama ƙasa ɗaya kuwa.
Reverend, batun wannan firgicin da kace ana sakawa mutane, baka ganin wannan ra'ayi ne kawai na ƙoƙarin a ƙara raba kan kawunan 'yan ƙasar?
Eh, wani lokaci zai iya zama ra'ayi ne, kuma wani lokaci ya dangance bisa ga yadda shugabanni suna tafe da al'amuransu. Da ce shugabanninmu za su kamanta gaskiya, talaka za su yarda da su. Za su yi shugabanci wanda ba za su nuna fifiko ba. Kowane lokaci idan abu ya faru da kowane ɓangare, su nuna concern nasu yadda za a magance shi. To wannan zai sa talaka za su ba da ban gaskiya, ko ana kawo wani ra'ayin za a ce wannan ra'ayi ne, mun san shugabanmu ga abin da mun ga yana yi a ƙasa. Amma wani lokaci ba haka ake gani ba, Hajiya.
Reverend Ishaya Arin Ashin, ya kake kallon ci gaba da wannan tsari a wa'adi na biyu? Shin zai shafi haɗin kan 'yan Najeriya da ake ƙoƙarin a ga an magance wannan rarrabuwar kawuna, musamman ma ta addini?
Dama na aza kamar yadda na tashi faɗa, shugaban ƙasa zai ɗauki gyara, amma tun da shike bai ɗauki gyara ba, ya yarda cewa a haka za mu yi tafiya, za mu koma ga Allah mahalicci, mu ci gaba da yin addu'a domin Allah ya taimake su. Kin san ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Mu a ƙasar nan mu masu addini ne, kowane lokaci duk abin da ya gagare mu mukan kai shi a gaban Allah cikin addu'a. To ba mamaki idan mu Krista da Musulmai mun koma ga Allah, wanda na sani ba abin da ya gagare shi, ba mamaki zai iya canza wani abin da mun ɗauka zai zama damuwa ya zama mana alheri. To wannan ita ce kukanmu da addu'armu da fata cewa Allah ya sha gaba.
Pastor, kafin mu yi sallama, menene kake gani ya kamata gwamnati ta yi domin tabbatarwa Kiristoci da sauran al'ummomi cewa kowa yana nan a matsayinsa kuma haƙƙi ne ya rataya a kansu na su kula da kowa kuma za su yi?
Da gaske ne, wannan shine abin da sukan kama rantsuwa yayin da za su kama aiki. Za su iya su tsaya a cikin wannan rantsuwa, za su yi shugabanci tsakani da Allah. To yadda na tashi faɗa, za a samu zaman lafiya wanda ba taɓa an gani ba a Najeriya. Domin Najeriya muna da wani uniqueness a wannan ƙasa wanda da ce za mu maintaining a samu mana zaman lafiya. To ina tabbatar maki har yanzu da kin ji ana batun Muslim Muslim ticket ɗin nan, wayansu ko musulmai ɗin ma ba shine ra'ayinsu ba. Su suna so a yi zaman lafiya, wannan shine ra'ayinsu.
Za ki tarar fa mutum ya tara business nashi, kasuwancinsa yana tafiya masa da kyau, sai a zo rana ɗaya an zo an watsar da shi. Ko Krista ko Musulmi, akwai wanda zai ji daɗin haka? So mu a nan muna so zaman lafiya domin a kowane ɓangare su zauna su yi addinin su yadda aka tsara, domin a ganin Najeriya ta zama ƙasa guda ɗaya wanda sunan Allah zai samu ɗaukaka kuma zaman lafiya zai samu gindin zama. Kowane lokaci idan ka shiga kowane ɓangare ka zauna lafiya, ko a Kano ne ka zauna lafiya, ko a Plateau ne, ko a Benue, ko a ina a ƙasar Najeriya. Abinda muna so mu gani kenan.
Reverend Ishaya, menene kake ganin ya kamata 'yan Najeriya su fi mayar da hankali a kai a yayin zaɓen shugabanni?
To, kin san zaɓe yakan zo bisa ga ra'ayi. Bari mu koma mu duba wane irin shugaba ne zai fitar mana da kitse a wuta. Yawa, muna da shugabanni da yawa da sun fito takara. Mu bar batun Tinubu da Shettima, suna ɗaya daga cikin contestant da za su nema takara a Najeriya. Ba riga an ba su ticket su zama shugaba na 2027 ba. So har yanzu mu talakawan Najeriya muna da sauran iko. Ina kira da cewa mu fita da dukan karfinmu mu duba wani irin shugaba ne za su kawo mana wannan zaman lafiyan da muke magana a kanta a Najeriya. Idan mun yi haka, ba mu duba a bangaranci ko addini ba, to zai taimake mu. To wani lokaci mukan duba bangaranci ko addini, shi yasa mukan shiga matsalan da muke kuka da ita a kowane lokaci. Amma idan mun zauna mun duba cancanta, to wannan zai iya taimake mu mu gani zaman lafiya ta koma ta zama yadda mun ji kakanninmu suna ba mu labari a da, a da, a da. Haka muna so mu gani yanzu ma a lokacinmu a zauna lafiya.
To madalla, Reverend Ishaya Arin Ashin, tsohon shugaban bishara na majami'ar Baptist a jihar Filato, godiya gare da ka kasance da shirin Gaskiyar Magana. Kuma gabaki da iyakacin abin da ya sawwaka kenan a wannan tattaunawar, a madadin sauran 'yan uwa abokan aiki, idan kasance da ku Binta Ali yanzu muke muku fatan alkhairi. Bisalam.